To mu ɗauko fiyayyen halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu tun tashin shi ya tashi maraya ne.
Haka yake.
Kaga maraya kuma shine za a ce madan rashin in idan aka ga yana zaman kashe wando, za a ce akwai ɗan hujja, saboda ya girma ba mahaifi, ba wanda ya nuna masa hanya, ba wanda ya nuna masa sana'a. To manzo Allah sallallahu ya tashi a maraya. An haife shi ma ba mahaifinsa, sai nan an shekara nawa? 6 ya rasa mahaifiyarsa Aminatu.
Allahu Akbar.
To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa zamanto wato mai zaman kashe wando ba, bai taɓa zamanto kaya da nauyi da kulfa akan wani ba.
Allahu Akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi don ya kare mutuncinsa, ya kasance yana kiwon dabbobi ala qararit, ya ce ana biyan shi waɗansu 'yan kuɗaɗe li ahli Makka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kanshi yake kiwo.
Da kanshi yake kiwo wa mutanen Makka, kiwon dabbobi, ana kuma biyan shi, da shi ya rayu.
Allahu Akbar.
Manzo Allah bayan wannan sana'an da ya ɗaga yana yaro wannan, ya ɗaga ya balaga sosai, ya kama kuma aiki wa Khadija na kasuwancinta. Ya ɗauki kasuwancinta da tawaganta da menene gaba ɗaya ya kai, yana zuwa yana sayarwa ya dawo, wanda ta wannan dalilin ne ma Allah kaddara aurensu da Nana Khadija.
Allahu.